Muna ta yin murna, Kwamanda. Muna ta yin murna, Kwamanda. Da fari na yi addu'a, Allah ya ban sa'a, na yo ta kuyi fara'a. Waƙar ta yin murna, Kwamanda. Na gaida manzanmu, babban masoyinmu, da ‘yan gida namu, da sahabai da ba sa yin saranda. Yau shalkwatar Hizba, duk inda ka duba, muna cikin haiba, da walwala ba farfaganda. Muna ta yin murna, Kwamanda. Allahu ya ba mu mai so da ƙaunar mu, Ibn Ibrahimu, Aminu Daurawa, Kwamanda. Ɗan Fodiyo University fa tai duba ga shugaban Hizba, ta karrama shi da ba shi shaida.
Sir, I, Jibrin Elon, presenting Quarter Guard. Guard come up by provided Kano State Babur. Guard ready for your entry, sir. General salute! Hip, salute! Return salute! Sir, at the end of your inspection, sir, you have your permission. Sentry stop first! When guard into the guard room! Dismiss!
Kamar yadda muke iya gani, waɗannan dukkaninsu instructors ne. Tofa.
To, ga slow march nan. Shi dama wannan fareti ne da ake yin sa lokacin farin ciki da aka sami yanayi irin wannan. Da shi mai girma babban kwamanda Daktur ya shigo, kuma gashi ana demonstration a gabansa. Allah jama'a ya musu kabara. To. To. Ku haɗe. Ku haɗe ƙafafun.
Wake up.
Tsohuwa ce. Sabuwar ce. Tsohuwar aka bani. To, alhamdulillah. A doktor ya karɓi salute ko kuma ya ce national anthem tsoho da sabo. Wannan ya tabbata cewar ya cika ɗan ƙasa na gari. To, da Allah wannan bayan Allah mu ƙare musu kabara.
Hassan.
Allahu Akbar. To, yanzu za mu saurari 'yan kareti ana masu self defense. Malam Hassan. Wannan Malam Yusuf Ali kenan. Wane mutum? Kai. Ba hankali ba. Eh? Provost, sai kun zama a kusa ba. Fage zaɓo mutum 10 su tsaya a gefe. To, da shi wannan shi kaɗai ma sai mutum 10. Shi wannan ai ko ba kareti ai sai hankali. To, Malam Hassan. Wannan senior instructor ne na kareti. Malam Hassan. Wasu akwai wani jan layi da Allah ya haƙuri kar a tsallako shi don kar a gamu da fushin provost. Yauwa. Daga jan layin nan a yi baya. Wane mutum? Wannan kata ce sabuwa yau ake wa mai girma Dakta Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Da Allah mai musu kabbara su ma.
Thunder eyes. Free cha. Mark time.
To, a mai girma babban kwamanda Daktur, a ci gaba da kareti da ake na self defense. Yanzu za mu saurari daɗi Wanda kwanan nan shi ma mune masa murna, ya samu wani matsayi a cikin wannan harka ta kareti a jihar Kano, wanda yanzu shine state coach na jihar Kano gaba ɗaya. Shi ma muna taya shi murna. Yawwa, a yi can baya ne.
Wannan sai an nemo batir ba kafin a zo mu da Allah ne batir. Ku nemo mana batir ko nan wajen. A nemo batir.
Kawai ci gaba da shi. Wannan recording ɗin ma.
Okay. Wus, wus. Malam Dadi. A huce haka. Amma a jira 'yan karetin nan su fita tukuna. A jira 'yan kareti, 'yan kareti, a ɗan jira a kammala kareti. Mata.
Time, left, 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 right.
Waya wus.
Left, right.
Doktor ya karɓi gaisuwa.
Fatan nasara. Eh, fatan nasara. Eh, fatan nasara.
Fatan nasara. Fatan nasara. Good. Fatan nasara.
Eh, fatan nasara.
An dai samu wannan.
A wannan rana mai albarka, dakarun Hizba sun shirya. Ok, Dr. Khadija Nasir Isa, PhD in biyu insha Allah. A wannan rana mai albarka, dakarun Hizba sun shirya wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryan abu ne wanda suka yi taking surprise don malam da sauran makarabai ba san ma za a yi wannan, amma suka shirya tare da gudunmuwan mai girma DG aka shirya domin a ga cewa an gabatar da wannan ƙwarya tara kafin walima. Saboda haka muna wa malam barka da zuwa, muna wa malam farin ciki. Wannan dokta da aka bashi, dama can malam dokta ne, an ƙara mana ƙarin gwiwa ne. Muna fata Allah ya sa albarka, Allah kuma ya masa jagora. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda malam yana tafiya a gabansa, za mu miƙa wa mai girma DG domin ya yi welcoming address, sannan a miƙa wa malam ya jawabin godiya, sannan a miƙa DC ta rufe taro da addu'a.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma babban kwamanda na Hisba na jihar Kano, Dr. Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, DCG ta Women, Dr. Khadija Sagir Suleiman, Sauran ACGs da muke tare da su a nan, dakarun Hisba, daraktoci gabaki ɗaya, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A babban kwamanda na Hisba, wannan dakarunka ne na jihar Kano gabaki ɗaya suka yi maka murna, suka taya ka, suka taya mu gabaki ɗaya farin ciki domin wannan babban digiri da ita Jami'ar Usmanu Danfodiyo University ta karrama ka da doktora. Shine dakarun Hisba suka ce ba abin da za su yi, za su yi maka fareti na girmamawa, fareti na karramawa. Shine a wannan safiya ta Litinin 15 ga watan Septemba, 21 ga watan Rabiul Awwal, suka zo za su yi maka wannan, suka yi maka wannan fareti na ban girma, suna kuma addu'o'i na Allah ya taya ka riƙon wannan abu, Allah ya ƙara kawo manya-manyan nasarori da lambobi har sai an kore su da izinin Allah. Muna gode wa jami'anmu na Hisba da wannan abu, wannan abin da kuka nuna mana, sun nuna mana kuna jin daɗin aikace-aikace da muke tare da ku. Muna godiya a gare ku, kuma mutanen gari ma ya kamata su san yau an ba wa Doktor Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa lambar girmamawa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Insha Allahu sai kuma a yi shirin special operation domin a nuna wa 'yan baɗalar Kano cewa to fa hukumar Hisba ta ƙara samun ɗaukaka a duniya. Allah mai girma babban kwamanda, za mu miƙa maka wannan babban microphone domin a yi jawabin godiya ga 'yan dakaru namu na Hisba, insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A wannan safiya ta Litinin 21 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1447, 15 ga watan 9, 2025. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan muna miƙa godiya ta musamman ga DG, Director General na hukumar Hisba, Malam Abba Sa'id Sufi, da kuma Dr. Mujahideen Aminuddin, wanda yake kula da ɓangaren operation, da kuma Doktora Khadija Sagir Suleiman, wacce take kula mana da ɓangaren mata, da daraktocinmu wanda ya haɗa da shi DAX, wato Director General, da sauran daraktoci, da kuma ACGs ɗinmu, musamman wanda ya gabatar da wannan bayani shine Malam Nasiru Isa, wanda shi ma yana dab da gama PhD ɗinsa, da sauran dakarunmu na Hisba, maza da mata, na kusa da na nesa, na Kano da kuma na faɗin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika wannan karramawa da Jami'ar Shehu Usman Dan Fodiyo ta yi ba ni ta yi wa ba, ku ta yi wa gaba ɗaya. Wannan girmamawa ce ga hukumar Hisba, girmamawa ce ga waɗanda suka sadaukar da lokacinsu, suka sadaukar da iliminsu da damarsu da jin daɗinsu da baccinsu domin su ga cewa al'umma ta zauna lafiya, da kuma ganin cewa al'umma ta samu ci gaba, da kuma ganin cewa al'umma ta samu alkhairi, ta samu abubuwan da Allah Ta'ala ya faɗa wanda ya yi alkawari ga waɗanda suka tsaya akan abin da Allah yake so. Saboda haka dukkanmu muna taya junanmu farin ciki, muna taya junanmu murna, kuma muna alfahari da ku gabaki ɗayanku 'yan Hisba bisa sadaukarwa da kuke da lokacinku tare da ƙarancin albashi, babu hutu, ba tsayawa, safe da rana da yamma da daddare. Muna muku godiya 'yan Hisba, muna muku addu'a Allah Ta'ala ya ƙara tabbatar da mu da ku akan Musulunci baki ɗaya. Allah ya ƙara mana imani da jajircewa da haƙuri. Hisba yau ta shekara 25. Akwai ɗan Hisban da in ka hango shi ka san tun da aka fara Hisba yau shekara 25 yake a cikin gidan nan. Daga nan ana tafiya ana haihuwa, aka samu ɗan Hisba, tun ana Hisba aka zo ɗan Hisba, aka zo jikan Hisba, yanzu an fara tattaɓa kunnen Hisba. Wannan babban alfahari ne, abin farin ciki ne, abin jin daɗi ne. Kuma muna godiya Allah ya saka muku da alheri. Sannan kuma abu na biyu shine godiya ta musamman ga su wato shugabanni na Jami'ar Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda ya haɗa da shi Profesa Bashir Bilbis, wanda shine VC, da kuma Pro Chancellor shine Profesa Muhammad Attahiru Jega, da management ɗinsu da kuma gwamnan council ɗinsu da sauransu waɗanda suka yi wannan. Muna fata Allah saka musu da alheri. Sannan muna godiya ta musamman ga Sarkin Musulmi da Sarkin Argungun wanda suka samu halarta wannan guri, da kuma gwamnan Sokoto da mataimakin gwamna na Birnin Kebbi, duk sun zo wannan guri. Muna fata Allah saka musu da alheri. Da kuma shugabannin jami'o'i musamman na jihar Kano da jami'o'i daban-daban, wanda akwai Jami'ar Dutsen Ma, wanda Dr. Jamilu Ajiya ya wakilci VC ɗinsu, da kuma Jami'ar BUK, wanda shi ma Professor Rashid NUC ya je ya gabatar da wannan lecture ta convocation. Muna fata Allah saka da alheri. Da kuma Professor Galadanci, wanda shine Chief Imam na masallaci na ƙasa, da kuma 'ya'yansa Professor Khadija da Professor Galadanci, wanda suka yi masa rakiya, don mun haɗu da su a wannan guri mun gaisa kuma sun mana fatan alheri. Da Professor Rashid Garba, wanda shine VC na Jami'a Sheikh Isyaku Rabiu, shi ma ya halarci wannan guri, da kuma VC na Jami'ar Wudil, shi ma ya halarci wannan guri, da kuma mataimakin VC na Jami'ar Northwest, shi ma ya halatta, da kuma sauran wato masana da malamai, da mai masaukin baƙin masu Sokoto, Profesa Mansur Ibrahim Sokoto, da kuma manyan malamai da attajirai da 'yan kasuwa da ɗaliban ilimi wanda suka shirya mana walima, aka yanka raguna, aka gashe raguna, aka samu halartar tsohon su waɗanda suka jagoranci wannan jami'a, da manyan 'yan kasuwa da manyan attajirai da 'yan boko da malamai da shugabannin ƙungiyoyi sun halarci wannan gagarumar walima da aka yi a Sokoto. Duka muna musu godiya, Allah ya saka musu da alheri. Da kuma godiya ta musamman ga mataimakin shugaban ƙasa, wanda musamman ya yi min text, shi ma ya nuna jin daɗinsa da wannan. Da godiya ta musamman kuma ga jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya kira ni a waya, shi ma ya nuna farin cikinsa, da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, wanda musamman ya gayyace mu da 'yan Hizba muka je wato inda suke gabatar da council, ya ma dakatar da council ɗin, ya kuma girmama mu, ya karɓi wannan saƙo kuma ya miƙa mun tare da sunanku gaba ɗaya. Muna wa gwamnan Kano godiya, Allah saka masa da alheri. Da sauran al'umma gaba ɗaya da suka nuna farin cikinsu da jin daɗinsu, domin wannan abu ne da muke wani irin lokaci da ake buƙatan ƙarfafawa masu wa'azi da masu karantawa da masu umarni da kyakkyawa da masu hani da mummuna, duka ana buƙata a ƙarfafa musu gwiwa. Godiya ta musamman ga kwamandan Hizba da DG na Hizba na jihar Sokoto, da kuma kwamandan Hizba na jihar Katsina, da kwamandan Hizba na wato Yobe, da kwamandan Hizba na Jigawa, da kwamandan Hizba na Bauchi, da shugabannin Hizba na Niger, da shugabannin Hizba na Kaduna, da sauran jihohi da ake ɗabbaka wannan aiki na Hizba, duka muna musu godiya, Allah saka musu da alheri. Wannan umarni ne ƙara mana ƙarfin gwiwa ne akan wannan gagarumin aiki da ake na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Muna fata jama'a ku ci gaba da ba mu haɗin kai, ku ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa har mu tabbatar cewa an tsaftace wannan al'umma tamu, umarni da kyakkyawa ya samu gurin zama, hani da mummuna ya samu gurin zama, sulhu da gyaran al'umma da gyaran tarbiyya ya samu zama a cikin wannan al'umma. Muna godiya ga al'umma baki ɗaya. Allah ya saka wa kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Jawabin
Akwai sharfaɗi kafin.
Eh? Da ta yi bayani. Ta yi bayani.
Kasida sai a yi jawabi a rufe.
Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Muka kabbara sai ga kamar gidan.
To, alhamdulillah, ranke ɗaya ka yanzu za mu gabatar da dokta, shugaban mata ta hukumar Hizba, mai kazar-kazar wajen ta ga addinin Allah ya tabbata. A yi mata kabbara. Kafin nan za mu gayyaci mai girma Malam Sharfaɗi, zai ba da wasu 'yan baitoci kafin a abin nan, insha Allah.
To, assalamu alaikum rahmatullah. A gurguje, amshin muna ta yin murna kwamanda. Sai dai duk ɗan gode in na faɗa sai a ce kwamanda. Muna ta yin murna kwamanda. Muna ta yin murna kwamanda. Da fari na yi addu'a, Allah ya ban sa'a, na yo ta kui fara'a, waƙar ta yin murna kwamanda. Na gaida manzanmu, babban masoyinmu, da ‘yan gida namu, da sahabai da ba sa yin saranda. Yau shalkwatar Hizba, duk inda ka duba, muna cikin haiba, da walwala ba farfaganda. Muna ta yin murna kwamanda. Allahu ya ba mu mai so da ƙaunar mu, Ibn Ibrahimu, Aminu Daurawa kwamanda. Ɗan Fodiyo University fatai duba ga shugaban Hizba, ta karrama shi da ba shi shaida. Yau ka zamo dakta, ka ƙara yin rata, malam muna fata, fata na alhairi kwamanda. Sannu da zuwa CG, Allah ya sa kaji, yau ga mu ga DG, Sufi yana murna kwamanda. Sannu da zuwa CG, Allah ya sa kaji, yau ga mu ga DG, Sufi yana murna kwamanda. Da shugaba namu, babban murabbinmu, shehi shehi maulanmu, shi ma yana murna kwamanda. Ga mujahididdini, anna'ibu thani, dakta na addini, yana ta yin murna kwamanda. DC Woman gata, Khadija ‘yar gata, ‘yar Sagiri na fata, Allah ya dafa ma kwamanda. Yau babu cin zali, ba mai taɓan irli, ga Tanimu alƙali, da dak suna murna kwamanda. Allahu kai duba ga family Hizba, ka bar mu kan turba. Allah tsare babban kwamanda. Tammad bihamdillah, ma'assalamillah, ala rasulillah. Allah riƙa babban kwamanda.
Alhamdulillah. To, akwai wani abu guda ɗaya. Mai girma ban kwamanda ya ce, me yake faruwa ne? Ya ji ba ku ɗaga kabbara irin da kamar gidan ne ne tsage. So aka ayi kabbara ji. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mai girma sa, ina gani gidan ya ɗan amsa. To, alhamdulillah. To, kamar yadda muka faɗa, Yanzu wannan taro, mai girma wa kwamanda, kware-kware ne, wasu ma ba sani ba. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu gabatar da maƙaddashiyar babbar kwamanda, Dr. Malama Khadija, don jawabinta da kuma rufe taro da addu'a.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, wassalamu ala sayyidina Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina so kafin na rufe da addu'a, ni ma zan yi ta'aliƙin wasu baituka wanda na shirya da kaina. Hizba Allah ta danno, saɓo a Kano ya yolo, kau da baɗala sun danno, Daurawanmu ɗan baiwa, dan shi baya gaggawa, sai ya yi nasiha da yawa, ya ja nasi da biyawa. To, ƙarashin waƙa za ku ji ta insha Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba babban kwamandan mu wannan babbar doktora wadda ba ta siye ba ce, wasu su suke kai kansu. Malam yana zaman zamansa, aka ce, "Malam, ka zo, ga babbar shahada da ta dace da kai, wadda muka ga cancanta ka a malamai da yawan bincike-bincikenka da yawan fito da ilimai da yawan haskaka kirazan mutane da bin Allah da bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da kau da baɗala." Babu shakka mun gode wa Allah, mun gode wa jami'ar Sokoto, kuma mun gode musu da suka zaɓi lokaci. A daina surutu. Sallu ala nabil karim. Sallu ala nabil karim. Mun gode wa wannan gari na Sokoto da suka gabatar da wannan shahada ta doktora a watan da ya fi kowane wata farin ciki, watan da aka haifi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun gane cewa malam na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine suka yi masa kyauta a irin wannan wata na Rabiul Awwal. Mun gode babban kwamanda, a madadin matan Hizba na jihar Kano, ga tukuici nan sun yi maka bana, sun fito dare da rana sun yi sujada, sun gode wa Allah, sun ce maka ahalan wa sahalan wa marhaban, kuma sun ce ahalan bi hadha sheikh bi wujudi hadhihi daktora almarmuqa, ahalan wa sahalan bika, nahnu naftakir bika ya zakhairina ya kharimuna, ربنا يعززك، ربنا يكرمك، ربنا يحسنك بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka taimaki malam da hukumar Hizba da mai girma DG da mai girma Dr. Mujahid da mai girma shehi shehinmu da mai girma alkali da mai girma 'yan Hizba maza da mata, mata masu albarka. Allah ya ƙara muku lafiya. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da akarmakallah. Amai akwai jama'ar mu kwamandoji, Allah ya musu suma zuwa domin su taya ka murna. Muke so kafin a hau sama a gaisa da su, insha Allah. Makoda, Bagwai, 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 Warawa. Rogo, Rogo. Wace Albasu, Madobi, kai dan gida ne dama. Madobi, Tudun Wada, Gwarzo. Ga mai girma Dax, ga mai girma Dax, ga Dax. Allah ya saka da alheri, Allah mai da kowa gida. Na salau.